Karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد.
Malam ya yi magana a wannan littafi cewa matattara ko abin da ya tara gaba ɗaya cututtukan zuciya su ne cututtuka guda biyu. Duk wata cuta in dai ta shafi zuciya, to tana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan cututtuka guda biyu, shine abin da ake ce ma ashubuhat da kuma ashahawat.
وقد تقدم أن جماع أمراض القلب هي أمراض الشبهات والشهوات، والقرآن شفاء للنوعين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: ثم قال: ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين، أي كراهة أن تكونا ملكين وكراهة أن تخلدا في الجنة. ومنها هنا دخل عليهما لما عرف أنهما يريدان الخلود فيها، وهذا باب كيده الأعظم الذي يدخل منه على ابن آدم، فإنه يجري منه مجرى الدم حتى يصادق نفسه ويخالطها ويسألها عما تحبه وتؤثره، فإذا عرفه استعان بها على العبد ودخل عليه من هذا الباب. وكذلك علم إخوانه وأولياءه من الإنس إذا أرادوا أغراضهم الفاسدة من بعضهم بعضا أن يدخلوا عليهم من الباب الذي يحبونه ويهوونه، فإنه باب لا يخذل عن حاجته من دخل منه، ومن رام الدخول من غيره فالباب عليه مسدود، وهو عن طريق مقصده مسدود. فشام عدو الله الأبوين فأحس منهما إيناسا وركونا إلى الخلد في تلك الدار في النعيم المقيم، فعلم أنه لا يدخل عليهما من غير هذا الباب، فقاسمهما بالله إنه لهما لمن الناصحين، وقال: ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وكذلك وكان عبد الله بن عباس يقرأها ملكين بكسر اللام، ويقول: لم يطمع أن يكون من الملائكة، ولكن استشرفا أن يكونا ملكين فأتاهما من جهة الملك. ويدل على هذه القراءة قوله في الآية الأخرى: قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. وأما على القراءة المشهورة فيقال: كيف أطمع عدو الله آدم أن يكون بأكله من الشجرة من الملائكة وهو يرى الملائكة لا تأكل ولا تشرب؟ وكان آدم أعلم بالله وبنفسه وبالملائكة من أن يطمع أن يكون منهم بأكله، ولا سيما مما نهاه الله عنه.
الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yaba wa Allah, muna kuma godiya gare shi, godiya mara iyaka da ya yassare mana haɗuwa a wannan safiya ta Lahadi 26 ga watan Jumada al'ula a shekara ta 1442 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma wanda shine 10 ga watan 1 a shekara ta 2021 na lissafin miladiya. A karatunmu na wannan littafi mai albarka, littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan, wannan shine zamanmu na 114. Kuma mun fara zamanmu da ya gabata kafin wancan mako, mun fara fasli da Malam Ibn Qayyim ya fara jero mana makirci na farko, sannan wanda ya biyo bayansa da wanda ya biyo bayansa, inda ya fara lissafa mana irin kulle-kulle da makircin da shaidan Iblis ya fara yi. Na farkon ko shine wanda yi wa iyayenmu guda biyu, Annabi Adam da matarsa Hauwa. Farkon abin da ya yi na rantsuwa ta ƙarya, ya yi musu da'awar cewa shi mai nasiha ne, ya yi musu wasuwasi kamar da Allah maɗauki ya bayyana mana dai, duk mun karanta wannan wasuwasin da ya musu na yaudare su har suka ci wannan ɗan itace na gidan aljanna da aka hana su, bayan an halatta musu dukkan abin da ke ciki sai wannan. Ya zuga su, ya yaudare su, ya biyo musu ta ƙofar da suke sha'awa har suka karkata suka aikata wannan laifi. To shine Malam Ibn Qayyim inda da za mu tashi ne, wa kadhalika allama insanahu ko? To amma dai mu ɗauko inda malam ya karanto mana farko yanzu. Thumma qala, sannan Allah madauki ce ma na hakuma, ma'ana ya hakaito mana abin da Iblis ya gaya wa su Annabi Adam da Hawwa cewa ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakai. Allah subhanahu wa ta'ala Ubangijinku bai hana ku cin wannan ɗan itace na wannan bishiya ba don komai, a'a, sai domin don kar ku zama mala'iku. Ai illa karahata an takuna malakai, sai don gudun kada ku zama mala'iku. Wa karahata an takhluda fil jannati, kuma don gudun kada ku dawwama a gidan aljanna. Wa min hahuna dakhala alaihima, to ta wannan ƙofa ne Iblis ya shigo musu. Lima Arafa annahuma yuridan al-khulud fiha, saboda abin da ya sani na cewa su suna so ne su dawwama, su ci gaba da jin wannan daɗi da ke gidan aljanna. Da haka tunda ba sa so su mutu kuma ba sa so a fidda su daga wannan gida su dawwama har abada a ciki, sai ce musu to kun ga in kuna so ku dawwama kar a fidda ku, to ku ci. Dama dabara aka yi muku don kada ku ci ku dawwama, to tunda ku kuna so ku dawwama to kawai ku ci. To su kuma suna son su dawwama, shikenan kun ga an shigo musu da ƙofar da suke so sai suka ci. Wa hadha babu kaidihi al-a'zam, wannan ita ce ƙofarsa ta makirci mafi girma. Mana ƙofa mafi girma ta makircin shaidan shine ya biyo maka ta abin da kake sha'awa. Sai ya dubi me kake sha'awa, tun da dama kamar yadda ya ambata, fa innahu yajri minhu majra dam, haka yake bin ka a cikin jikinka, yake yawo a jikinka kamar yadda jininka yake yawo a jikinka, to haka yake yi. To wannan ita ce kofarsa mafi girma wanda yake shiga ga ɗan adam. Sai ce hatta yusabiqa nafsahu, sai ya abokanci ranka da kanka, wa yukhalitaha, kuma ya zama ya cakuɗa da ranka, wa yas'aluha, sai ya tambayi ranka, amma tuhibbuhu, wannan mutumin da kake cikinsa wai me kake ganin ya fi sha'awa? Haka Iblis zai tambayi ranka, ga gangar jiki ga kuma rai, sai ya zama abokin ran naka da son zuciyarka, sai ya tambayi ran, wai wannan mutumin da kake cikinsa wannan abu ya fi sha'awa a rayuwarsa? To kuma ya riga ya san ka, ya san ka fi karkata zuwa ga sha'awa ta duniya, ko ta kuɗi, ko ta mulki, sarauta, shugabanci, ci da sha, biyan buƙata ta farji, sha'awoyi ne na duniya iri-iri, ya san abin da ka fi so, to sai ya biyo maka ta wannan, sai ce a wannan aishi in kana son kama shi to ka biyo ta kaza, babu abin da ba zai ba in zancen kaza ne, in zancen kuɗi ne, to maza ka biyo masa ta nan, ko ma me zai yi, zai iya yanka mahaifiyarsa in yana so ya samu kuɗi, zai iya sai da ɗansa da ya haifa in yana so ya samu kuɗi, zai iya kowane irin tsafi da zaka sa shi in yana so ya samu mulki, zai iya kashe kowa don ya samu abin da yake so, zai iya zina, zai iya luwatsi, tsabar sha'awarsa tana nan ta yi yawa, yana neman inda zai fesa ta, kawai ka biyo masa ta nan. To haka ran zai ba shi shawara, shi kuma sai ya ɗauka sai ya ci gaba. Zaka ba zai zo maka ba sai ta ƙofar da ita ce ka fi so, to ta nan za a kama ka. Shine wa yas'aluha amma tuhibbuhu wa tu'thiruhu, Da abin da take fifita shi sama da komai, shine tu'thiruhu, daga athara yu'thiru. Fa idza arafahu, in ya san wannan abin da kake sha'awa sama da komai, ista'ana biha ala al-abd, to da wannan zai samu taimako a kanka. Wa dakhala alaihi min hadha al-bab, to ta nan ne zai shigo, nan ne kofarsa. Wa kadhalika allama ikhwanahu, haka ya ilmantar da ƴan uwansa, wa awliya'ahu, da waliyansa, min al-insi, shedanu daga cikin mutane, su ma za ka ga cewa Iblis ya koya musu cewa idan aradu aghrabahum alfasidata min ba'dihim ba'dha, idan sashen su yana son wani abu daga sashi na wata buƙata mummuna ta barna, yana so ya cimma wani buri nasa tare da kai, to Iblis ya koya musu an yadkhulu alaihim min albab alladhi yuhibbunahu wa yahwunahu, cewa ku biyo musu ta ƙofar da suke sha'awa suke so, ta nan za ku bi musu. Domin ai ko wannan dabara ce dai sananniya, ai ina jin ba boyayyen abu ba ne. Kowa a cikin mutane idan ana so a ɓata shi, sai a nemi waɗanda suka san shi cikin mutane, wai wane tun da ya taso me kuke gani ya fi sha'awa a duniya? Sai ce a wannan ai kun san an taɓa ma kama shi da kaza da kaza da kaza. Oho, to ashe mai san kaza ne, a to shikenan ta nan za mu biyo masa. In ana so a ɓata mutum sai a zaɓi wannan abin, sai kaga an gitta masa. Wani a tura masa mata a gwada a gani zai tsallake ko ba zai tsallake ba, wani a kwararo masa kuɗi a zuba ido, wani ma har da 'yan muraƙaba za a turo masa masu kula su gani me zai yi, shi bai sani ba. Balantana zamani irin na yanzu da duk abin da kake yi a tafin hannun wasu kake, tun da dai ka riga ka mallaki waya. Yawwa, duk abin da kake da wayar ka za a iya sani da wa kai magana kuma me kuka ce, yana ku duk kun sani. Yawwa, ba a gurin kama mutum da sauƙi yanzu. Mai binciken ka yana can a ɗaki kawai yana bin kwamfuta, sannan zai sa lambar ka, zai bi duk abin da kake a duniya. To yanzu wannan irin gano me kake sha'awa, gano irin mutanen da kake hulɗa da su, gano ta hanyar suwa za a bi a zo a cin maka, ta hanyar mata, ta hanyar kuɗi, ta hanyar mai, duk cikin sauƙi za a san shi. To wannan duka Iblis ne koyawa mutane yan uwansa ko waliyansa irin wannan dabara. Fa innahu babu, wannan ƙofa ita ce ƙofar da la yukhzalu an hajatihi man dakhala minhu, duk wanda ya biyo ta wannan ƙofar to ba za a tabar da shi a ƙi taimakonsa in dai ta wannan ƙofar ya zo ba, za a taimaka masa in dai ta nan ya biyo, to zai biya buƙatarsa. Wa man rama dukhula min ghairihi, duk wanda ya ƙoƙarin shiga ga wani mutum ta wata ƙofar ba wannan ba, fal babu alaihi masdudun, za ku ga ƙofar a toshe take, shine ƙofar zuwa gare shi za ta toshe. Ya ce a wannan in dai ta guri kaza ka biyo masa to ba za ka ci nasara ba, domin kuwa baya haƙuri baya karkata, ba za a iya buge shi ta wannan gefen ba, amma ka biyo masa ta kaza yanzu nan za ka ga ya sallama ya bi ka. Wa huwa an tariqi maqsidihi, kuma shi duk wanda ya biyo ta wata ƙofar daban to an ya zama masdudun, an toshe shi shi ma an tariqi maqsidihi, daga hanyar abin bukatarsa ko manufarsa. Fashamma aduwwullahi al-abawaini, don haka sai Iblis maƙiyin Allah sai ya jarrabi, shine shamma, sai ya jarrabi al'abawaini, annabi Adam da Hawwa, ya gwada su, shine shamma, ya ƙwanƙwasa ya ji, ikhtabarahuma, asalin ma'anar kalmar kenan. Yawa, sai ya jarrabe su. Fa ahassa minhuma inasan wa rukunan ila al-khuldi, sai ya ji, sai ya fahimci, sai ya gano minhuma daga gare su inasan wa rukunan, ya ji cewa suna son, suna da kewa, suna da sha'awar, wa rukunan suna da karkata, ila al-khuldi, zuwa ga su dawwama, suna so su dawwama a cikin aljanna, ba sa son fita fi tilka dari, daga wannan gida, suna son su dawwama a wannan gida, fil na'imil muqim, a wannan dawwamammen gidan jin daɗi da ni'imomi ga sunan iri iri. Wa zai shiga wannan wurin ya ce yana so ya fito? Idan ma ba mu muka je ba, Shi ya je ya gani. Duba fa, annabin Allah ne. Wannan abin da zaka kalla kenan. In annabi ne na gashi annabin Allah kuma ya ga wannan daɗi, kuma tabbace ashe aljanna tana nan. Shi kansa wannan kissa tana tabbatar mana cewa aljanna tana nan yanzu, saɓanin ƙaulin wasu 'yan bidi'a. Yauwa, don haka annabi Adam cikin ta ya shiga. Kuma ina jin an tattauna mu a tafsiri ni magana wacce aljanna ce wannan abu ya faru a cikinta. Wasu malamai suna cewa ba wannan aljanna ce da aka sani ba, wata aljanna ce daban a duniya aka yi ta don a gwada annabi Adam. Amma zance mafi ƙarfi shine ita ce dai wannan aljanna, don ita ce jannatul khuldi, wadda ba ita ba ta duniya ba jannatul khuldi ba ce. Yawwa, ita ce wadda in an shiga ba a fita. Yawwa, to kuma tun da dama an shigar da shi ne don a jarraba shi, dama can tun fil azal Allah ya san abin da zai faru kenan. Yawwa, amma jarrabawa ce kuma ya sako ta ta haka, don da dama ya haɗo mu da wannan maƙiyin namu da shi za mu rayu, don a gwada wane ne zai bi Allah, wane ne kuma zai bi wannan maƙiyin. To sai tun daga can aka fara wannan jarabawa. To dai ƙwanƙwashe su, ya ji cewa babban abin da suke sha'awa shine su dauna. Kaga ai ya san ƙofar raunin, yawwa, ya san mashigar ta inda raunin su yake. Raunin shine suna so kar su fita daga wannan jin daɗi. Fa'alima annahu la yadkhulu alaihi ma min ghairi hadha al-babi, sai san cewa a'a, aiko ba zai shiga gare su ta wata ƙofar daban ba, ba wannan ba. To me zai yi? Sai ya tinkare su, tun da ya riga ya gane. Fa qasamahuma billahi, ba bayan Allah ba ne, bayan Allah ne. Kuma tunda ba a daɗe ma da halittar su ba, sun san Allah ne halicce su, da haka imanin su da rububiyya ga Allah yana nan. Da haka sai fara zuwa musu, Allah da kuka yadda da shi da ya halicce ku ɗin nan, ina muku rantsuwa da shi. To ya kaga biyo musu ta ƙofar wanda za su yadda da shi. Yawwa, wa qasamahuma billahi innahu, cewa shi shedan, lahuma, ga annabi Adam da Hawwa, laminan nasihin, cewa shi mai yin nasiha ne. Wa qala, sai ce, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati, ai ubangijin ku bai hana ku cin wannan dan itace na wannan bishiya ba dan komai, illa an takuna malakai ne, sai dan gudun kar ku zama mala'iku, aw takuna min al-khalidin, ko dan kar ku dawwama, ko kuma so kuke ku dawwama. To wannan bawan Allah shaidan Iblis da sauƙi zai yaudari mutum. Na farko akwai abin da ya sani baka sani ba, ko ba haka ba? Yanzu dangane da annabi Adam, su sun same shi ne a wannan wurin. Kaga kuwa in wani ya riga ka zuwa wuri sai ya zo baka shawara akan wani abu, da sauƙi ka karkata ka ce iko haka ne, ko ba haka ba ne? Shi a wurin yake, sun ko da ba a wurin yake da ba, to a nan dai suka same shi a gidan aljanna. Nan ya zo musu ce, kun ga fa kaza, in kuna son kaza nan to gashi. Kamar ya ce ne mu abin da muka sani ana yi a nan wurin, kun ga kun sabi ne. Yawwa, to abin da zai faru shine in kuka yi kaza to ga abin da zai faru. Ba dai ba kwa so ku fita ba, to ai da amma yadda dabara kawai aka yi muku. Eh, ba a so ku ci ku zama mala'iku, ba a so ku ci ku dawwama ba ku fita ba. Tunda kuwa so kuke ku dawwama ba ku fita ba, to kai ku ci ku gani, dama yadda dabara sai ai ba komai, abin duk zai zo ya wuce. To a lokacin sai annabi Adam shi kuma sai ya manta hanin da Allah ya masa. Tunda dai an ce wala taqraba hadhihi shajara, ko ai da wannan ya kamata a tuno, ba wannan nasihar da wannan rantsuwar ta mutumin da yake ce muku ya riga ku zuwa, ya fahimci wurin kafin ku zo, ko ba ka ba ne? To a nan ne aka samu wannan matsala. To za mu zo dai mu ji malamin Ibn Qayyim abin da zai ambata da kuma uzurori da zai baiwa annabi Adam da Hawwa na wannan abun da ya auku. Wa kana Abdullah ibn Abbas yaqra'uha malikaini. To za mu shiga wani zance na tafsiri. Wannan aya qira'a ta zo daga Abdullah ibn Abbas, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajarati illa an takuna malakaini. In an ce malakaini ne ake nufi? Don ne ku zama mala'iku guda biyu, ko yawwa, aw takuna min al-khalidin. To.
To Abdullahi bin Abbas an rawaito daga gare shi ya karanta ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malikaini. In an ce malikaini an sa kasara, ai na kamar mun magana ko? Eh, malikaini ana nufin sarakuna, yawa, da sarki da sarauniya. To amma min babu taglibi sai aka ji aka taglibin gefen namiji ko? To ba ce malikan wa malikatan ba, sai aka ce malikai ne kawai, saboda dama ana taglibi irin wannan. Saboda ake cewa qamaraini ana nufin ash-shamsu wal qamar ko? Duk dai wannan zance kun san shi. Yawa, dan kada wani ya ce to ai malikai ne, ai ba a sarki guda biyu, sannan ma ya ce ai ba haka ake nufi ba. A abin nufi dama taglibi ne da namiji da mace, ku zama sarki da sarauniya. Bi kasrin lami, wannan lamun ai mata kasra, malik. Wa yaqulu Ibnu Abbas din yana cewa lam yatma'a an yakuna min al mala'ikati. Shi mahangarsa shine ai annabi Adam da Hawwa kwaɗayinsu ba shine ba su yi kwaɗayin su zama mala'iku ba, ai sun san su mutane ne ko ba mala'iku ba ne, ba su yi kwaɗayin su zama daga cikin mala'iku ba. Mahangarsa ƙari har yanzu sun san mala'iku ba ba su san mala'iku ba. Su waye mala'iku? Mala'ikun nan su ne wanda bayan an halicci annabi Adam fa aka ce su yi masa sujada. To kaga da mahangar Ibnu Abbas ya waɗanda yake ganin an ce su yi masa sujada kuma shi ne fatan ya zama irin su. Ko kun fahimci abin? Yawwa, shi ne Ibnu Abbas ya ce a'a, ba su yi kwaɗayin su zama daga cikin mala'iku ba, don haka shi yasa ya karanta wannan wuri malikai ne ba malakai ne ba. Walakin istashrafa, abin da suka yi kwaɗayin su samu shine an yakuna malikai ne, su zama sarakuna. Fa atahuma min jihati mulki, sai ya zo musu ta ɓangaren mulki, sarauta da iko. Wa yadullu ala hadhihi alqira'ati, wani abu da zai ƙarfafa ya nuni zuwa ga wannan qira'a, in ji Malam Ibn Qayyim, qawluhu fil ayati al-ukhra, faɗin sa a suratu Taha aya ta 120 da ya ce qala ya Adamu hal adulluka ala shajarati al-khuldi wa mulkin la yabla. Kun ga a can sai ya hada abubuwan biyu, da khuld kun da kuma ne da maganar sarauta. Yawwa, kun ga a nan kuma ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. To in kabbi waccan ta suratu Taha zaka ga kamar tana karfafar wannan ra'ayi na Ibn Abbas cewa zancen mulki ne da zancen dawwama, ba zancen zama mala'ika ba. Ko tun da gashi an ce qala ya Adamu, shi Iblis ya gaya wa annabi Adam, hal adulluka ala shajaratil khuldi, bana nuna maka in shiryar da kai in koya maka in gaya maka wannan bishiya wadda take shajaratul khuldi. Kun ga irin sunan da ya bata, za mu zo mu ji malam zai ƙara bayani akan wannan. A samu mummunan abu a bashi kyakkyawan suna. Mummunar bishiya ce, an ce musu ka tun da dai za ta ja musu wani abu na sharri, ai kaga ta zama mummuna. Yawwa, amma shi ɗan ya gyara mata suna, ya sanya mata suna shajaratul khuldi bayan fahimtarsa ga abin da Adam yake so, shine ya zauna a gidan aljanna ya samu khuludi a cikinta, sai ya sanya mata suna shajaratul khuldi. Annabi yuhibbu wa yu'thiru al-khuluda, in yaji wannan sunanta kenan, ai ko kaga yu'thiruha wa yuhibbuha wa yuhibbu an ya'kulaha, ko ba haka ba ne? To shine sai ya ce wa amma ala al-qira'ati al-mashhurati, amma idan mun tafi zuwa ga qira'ar malakai ne, sai ce kaifa atma'a aduwullahi adama alaihi salam an yakuna bi aklihi min ash-shajarati min al-mala'ikati. Yaya za a yi, ta yaya aduwullahi, wannan maƙiyi na Allah, atma'a adama, yaya aka yi ya kwaɗaitar da, ma'ana ya zai yi ya kwaɗaitar da, ya sanya kwaɗayi ga annabi Adam an ya kuna, ya zama cewa bi aklihi min shajarati, in ya ci wannan bishiya ya zama min mala'ikati, ya zama cikin mala'iku. Wa huwa yara al mala'ikata la ta'kulu wa la tashrab, alhali gashi ya san mala'ikun nan, ya san ba sa ci ba sa sha, bai taɓa ganin sun sa wani abu a bakin su ba.
Ga sunan ko ina suna hidima ga Ubangiji a cikin aljanna din, su je su dawo, su yi kaza, su yi kaza, duk bai taɓa ganin sun sa wani abu a bakin su ba. Ya za a yi kuma kenan ya zaci cewa daga cin bishiya shi ma zai zama cikin mala'iku, bayan ku mala'iku ba sa ci? An fahimci wannan duk dai dan ya rinjayar da wannan magana, wannan qira'a ne. Yawwa, sai ce wa kana Adamu alaihi salam a'lama billah. Annabi Adamu wato ilimin da yake da shi dangane da Allah, wa bi nafsihi, ilimin da yake da shi dangane da kansa, wa bil mala'ikati, ilimin da yake da shi dangane da mala'iku, a'lama, ya fi girma wannan ilimin min an yatma'a an yakuna minhum bi aklihi. Ya fi girma, ma'ana ilimin nasa ya fi girma har a ce ya nemi ya zama mala'ika saboda kawai ya ci bishiya. Ma'ana ya san Allah, Allah ya hana shi abu, ya san kansa me yake buƙata, ya san mala'iku suwaye su, ba sa ci ba sa sha. Don haka ya fi ƙarfin a ce ya nemi ya zama daga cikin mala'iku da wannan ilimi da yake da shi. Wala siyama mimma nahahu Allah azza wa jalla anhu, musamman ma kuma a ce bai san abin da Allah ya hana shi ba. Ai ya san abin da Allah ya hana shi. Yawwa, sai ce fal jawabu, amsar da za a bayar dangane da wannan ne, wannan fassara abin da wannan fassara ta Ibnu Abbas akwai amsa a kai. Ma'ana yana so ya nuna wancan zance na malakai ne yana nan, yawwa, ba soke shi ake yi ba. Wannan na malakai ne din akwai amsar da za a bayar a kai gata. Sai ce ko in ce wannan tambaya da yayi, ta wace hanya shaidan ya bi, yaya za a yi ga ilimin annabi Adam yadda ya san Allah, ya san kansa, ya san mala'iku, har kuma shaidan ya ci nasara a kansa wajen kwaɗaitar da shi akan ya zama daga cikin mala'iku? Aljawabu anna Adama wa Hawwa, to annabi Adam da Hawwa alaihima assalam, lam yatma'a fi dhalika aslan. Sai ce kwata kwata ba wannan ne kwaɗayin su ba, ba su yi kwaɗayin wannan zance ba. Wa inna ma kadhabahuma aduwullah, abin da ya faru shine shi Iblis ƙarya yayi musu. Eh, shi ne ma'anar kadhabahuma, eh, ƙarya yayi musu. Wa gharrahuma wa khada'ahuma, ya ruɗe su, bi an samma tilka shajarata, ta hanyar cewa ya sanya wa wannan bishiya suna shajaratul khuldi. Wannan suna da ya sanya mata shajaratul khuldi da shi ya yaudare su. Fa hada awwalul makri wal kaidi, wannan shine matakin farko na wannan makirci nasa. Wa minhu warisa atba'uhu tasmiyatal umuri al muharrama, daga nan ne wato ɗan uwan Iblis daga cikin mutane, wakilansa, zurriyarsa, ‘ya'yansa, masoyansa, mataimakan shaidan a cikin mutane, daga nan suka gaji tasmiyatal umuri muharrama, a sanya wa abubuwan da suke haram, bil asma'i allati tuhibbu an-nufus musammayatiha, a sanya wa abubuwa marasa kyau da suke haramu sai a ɗora a ba su suna na abubuwa masu kyau da mutane suke son waɗannan sunaye. Fasallau al-khamra umm al-afrahi, suka sami giya suka sanya mata suna umm al-afrah. Me ma'ana umm al-afrah? Uwar farin ciki. Eh, a cikin farin cikin ma ka ita uwa ce mai sabbaba a samu murna da farin ciki, domin mai shan giya yana cewa wai tana mantar da shi bakin cikin duniya. Wai in talauci yawa mutum yawa, damuwar duniya sai yawa, wai ya rasa abin da zai sai gusar da hankalinsa. Hankalin da da shi zai nemi abin da zai maganin talauci, hankalin da da shi zai maganin rayuwarsa ya zauna a matsayinsa na ɗan adam. To idan ko ya tafi da hankalinsa, to me zai ci kuma me zai fahimta, ta ina zai nemi abinci? Ku duba ku ga sharrin yadda ƙwaya take lalata kwakwalwar mutum. To sannan sai ce wa saumau, haka ne ko? Wa sammau akhaha bi luqaymatir rahati, dan uwanta kuma ƙwaya abin nan kwama, eh, shi ne abin da ke nufi da akhaha. Yana nufin ƙwaya da ake sha, so hashish da abubuwa dai da ake zuƙar su, yawa su ne luqaymatir raha.
Yar ƙaramar noma, luqaima daga luqma, luqma noma kenan ko, luqaima ƙarama, yar ƙaramar noma ta arraha, ta samu hutu. Mutum ya ɗan lankwama shikenan sai ya samu hutu, hankalinsa ya gushe. Wasan nau'ar riba, suka zo suka samu riba, suka sanya mata suna bil mu'amala. Ba za a kira ta riba ba, sai a ce mu'amala, sunanta mu'amala. Ko yanzu ana a kira ta ne da larabci fa'ida, ka ji ta kai abin ta kai wasu sunanta fa'ida, da turanci shine interest ko? Ba za a ce usury ba, da ana jin wannan sunan an san ba shi da daɗi, sai a ce a interest ne ai. Shi ko kalmar interest kun ga suna ne mai daɗi. Eh, haka nan kuma da larabci a ce fa'ida, ya kuma larabci ke ce riba sai ce mata fa'ida. Gashi da sunan da na yanka a Qur'ani ita ce ar-riba, amma sai a karkata sai a kira ta fa'ida. Al-fa'ida, fa'idatul bunuk. Allah kyauta. Jiya wasu ƴan uwa suna su faɗakar da ni tun shekaran jiya ma akan wata magana da muka yi a nan dangane da tambaya da aka yi akan wannan hanyoyin abin nan samun kuɗin nan da suke fitowa mutane ta intimation da makamantansu, yan dabarun nan Alibaba, har da wani Alibaba, wata hanyoyi dai na ka ba da kuɗi wai a ta turo ma kuɗi. An yi magana akan wannan cewa samari ku guji wannan hanyoyi. Yau to zai ke zancen yana da tsawo a tsakani ne tsaya ne magana akan akwai hanyoyi wanda ba wannan ba da in ka iya a wannan harka ta kwamfuta za ka fa'idanta a duniya, za ka iya samun kuɗi. Sai wasu suka je suka yanke wannan gefen, sai suka ɗora waccan maganar a kai cewa ina magana akan halaccin waɗancan abubuwan. Sai suka yanke zancen ba gaba ɗayansa ba, suka yanko iya wannan saboda ya musu hidima. Sai aka ce ai gashi nan wani ma ya ce ya halatta, kawai ku ci gaba da abubuwan. To wannan gaskiya ƙarya ce. Yawwa, ku dai a nan kuka zauna duk kun ji ne shi, to ku ne manyan shaida. To duk inda kuka ga wannan ku yaɗa na gaskiyar, ku ce a ba haka ba ne, ku ga wa mutane, ku nabbahar da su. Don zamanin yanzu wannan fitinar ta social media, yanzu nan za a jefa mutum cikin matsaloli a faɗi abu. Ku ga duba yadda sharri ba za a iya shi ta hanyar wannan abu, a ɗora maka abin da baka faɗe shi ba. To ba zan musu Allah ya isa ba. Ina nasihar wanda ya wannan abu ya tuba ya gyara, la'alla yana da wata manufa ne ta saboda son zuciyarsa, shi ma Iblis ya shiga jikinsa, ya gane makarkatarsa, ya biyo masa ta nan cewa ta nan ne zai samu biyan bukatarsa, ko ba kamar da muke zance yanzu. To Allah ya gafarta musu. Eh, amma dai ban faɗi wannan zancen ba. Eh, waɗannan abubuwan faɗakarwa ma ne akan cewa kun zauna an yaudare ku, ana ta tara kuɗin ku kuma gashi bai dawo ba. Har nake cewa gashi nan mutum nawa ne suka shiga wannan abun, gashi nan kuɗin su kuma bai dawo ba. Kullum tambayar juna suke, wani ya samu, wani ya samu, ai mun ji labarin wani ya samu, kuma ba wani abu da za a samu. An muku fafa ne ko an tafi da kuɗin ku, ko kuna fara ne da to yaushe kuma mutum za a ta dukansa ta rami guda, a yau a sare ka, gobe a sare ka, a dole ka zama mai wayo. A rabu da waɗannan hanyoyi. Hanyar da nake nufi za a samu kuɗi ta hanyar tallace-tallace, kai ma ka zama wani computer wizard da za ka iya kwamfuta ta hanyar yadda za ka iya yin kasuwanci ta hanyarta. Ba wannan irin kasuwancin ba, a'a, ta hanyar tallace, ka buɗe website naka, kamfanoni sun ka tallata hanyar website ɗinka. Ai shine babbar hanyar da masu wannan abin suke yi. In kana da ƙwari wajen irin waɗannan abubuwan, za ka ga kamfanoni, ba kwa ganin ka shiga YouTube, kana in za ka kalli wani abu a YouTube, kafin ka kalla baka ganin tallace-tallace. To ai duk masu harkar YouTube ne suke samun wannan. Duk wanda yake da irin wannan abun shi ma kafa za a iya samun tallace-tallace ta hanyarsa, to kuɗi zai samu ta hanyar wannan. Irin wannan nake zance. Yawwa, in mutum ƙwararre ne a kwamfuta zai iya cin abinci, amma ba wai ta hanyar wannan dabarar tattaro kuɗin mutane a shiga wani abu wanda ba a san inda aka dosa ba. An gane zance na? Yawwa, ko da ke har wanda suka gutse ɗin ma sun gane. Eh, yawwa, to Allah kyauta, Allah ya yafe musu, Allah sa su gyara. Mu je. To wasan mau almukusa, abubuwan tara da ake wa talakawa, haraji da sauransu, Ake kiransu al-huququs sultaniyya, haƙoƙin shugabanci. Yana daga cikin abin da shari'a za ta akwai maganganun malamai tsakanin babin fiqhu dangane da abin da ya shafi al-mukus. Al-mukus ana nufin tax, shine tara da ake ɗorawa talakawa. In lokacin akwai ganima, akwai kuɗi a wurin gwamnati, to ba a ɗora mutane irin waɗannan abubuwa. Su idan an samu raba musu ma ake. To akwai lokutan da ake ɗora wa mutane wannan abu kun malamai suka hana, to sai a yi dabara sai a kira abin da ne alhuququs sultaniyya, haƙoƙin sarauta ko mulki, haƙoƙin shugabanci. Wa sannan aqbaha zulmi wa afhashahu, sai su sami zalunci mafi muni, shine aqbah, kuma shine da mafi wato alfasha, shine da duk ma'anarsa muni, sai su riƙa kiransa shar'ar diwan, shari'ar fada. Zaluncin da wani shugaba zai yi akan mutane, ya riƙa ƙwace musu dukiya, ya ƙwace musu filaye, sai a ce wani ayi shari'ar fada ce. In an ce addiwan nan ana nufin gidan sarauta, kamar da ake cewa addiwanul malaki, ko wato wannan fadar sarki da kuma abubuwan da ake yankewa a wannan fadar. Wasannan ablagal kufri, suka sami kafirci mafi kaiwa matuƙa, wa huwa jahdu sifatin rabbi, inkarin siffofin Allah, sai su kira shi da sunan tanzihan, ai tanzihi ne. Eh, Allah ba za a ce Allah yana sama ba, ba za a ce Allah yana da hannu ba, ba za a ce Allah yana da fuska ba, sai a tsarkake Allah daga wannan. Gashi kuma ƙaryata Allah ne. Allah ya faɗa yana sama, Allah ya faɗa yana da fuska, kuma ya fi ka sanin kalmar da zai amfani da ita ya faɗi labari akan kansa. Kai ba baka gan shi ba, babu wanda ya gan shi da zatinsa. Shi ya faɗa a littafinsa cewa yana sama, shi ya faɗa a littafinsa yana da fuska, shi ya faɗa a littafinsa yana da hannu. Ba ka da dalilin da zaka zo kai tawili ka ce hannu ana nufin ƙarfi, fuska ana nufin zafi, sama ko ana nufin sarauta da iko. Duk wannan baka buƙatarsa, domin ƙaryata Allah ne wannan. To wannan abun suka kira shi wai tanzihi ne, bayan kuwa ƙaryata siffofin Allah ne. Wa sannan majalisal fusuqi, majalisai na fasikanci inda ake zama a saba wa Allah, suka sanya masa suna majalisatu tayyiba, wato wurin zama da masu daɗi, zaman mutanen kirki, zaman masu tsarki. Ku duba fa, fusaq kuma a kira su tayyiba. Yan sai tayyiba abu mai tsarki mai daɗi kenan, alhali kuwa ba wurin zama ne mai kyau ba. Haka dai zaka samu yanzu na sani a cikin kunan, ko ya ka ba shi takarda da biro zai iya rubuta maka abubuwa sun fi 100 da sunansu ko asalinsu mummunan abu ne, amma mutanen zamani yanzu sun canza masa suna zuwa wani suna mai kyau, musamman a zamanin social media nan, musamman dabarun da ake yi mana na tallan miyagun aƙidu da abubuwa da za a sanya masa suna da yancin ɗan adam, alhali kuwa wata hanya ce ta ɗora wa mutane aƙidu da ba na musulunci ba. A in musulmi ne aka zalunce shi su yi shiru, idan kuma musulmi ne ya ɗauro ya aikata wani abu ko mai ƙanƙantarsa sai an tallata, sai a ce an ci mutuncin, ana cin mutuncin mata, ko kuma haka ake a ɗora mana cewa ba ma girmama mata, ba ma kaza, ba ma kaza, ana wulaƙanta mata, ai ta yaɗa waɗannan abubuwa. Ku duba ku gani yanzu abin da ya faru a siyasar Amerika wannan satin da ya wuce. Wasu hukumomi a duniya in aka yi musu zanga-zanga, daga an sa ko 'yan sanda su hana wannan zanga-zanga, me yake faruwa? Sai 'yan human rights zai su ta rubutu, yawwa ai an kashe mutane, an yi kaza. Ku gani abin da faru a Najeriya na 'yan SARS ɗin nan, yawwa an kashe kaza, an yi wane ne, har da kamo adadi aka yi ta tuhuma sojojin mu da cewa sun kashe mutane masu zanga-zanga. Sai gashi a fadar hedikwatar demokuraɗiyya ta duniya baki ɗaya, shugaban ƙasa kafin ya sauka yana kiran mutane a yi zanga-zanga kar a yadda, kuma aka shiga aka yi, aka ture 'yan majalisa, aka hau kan teburinsa, aka faffasa gilashi. Tun da ake tarihi ba taɓa yin wannan abu ba, amma shiru. Shi wannan ba komai ba ne. Ƙungiyoyin 'yancin ɗan adam suka yi shiru, ba wani abu da za su ce, da sai an taɓa yan zanga-zanga an yi duk aka yi shiru wannan.
Saboda ne dama ɗabi'ar su alkailu bi mikiyalai, yawa ba su da adalci, ba su san shi ba, kuma ba sa sha'awarsa. Yanzu duk irin zaluncin da ake, ku duba ku gani yanzu irin rubuce-rubucen da wasu kiristoci, musamman irin su Matthew Hassan Kuka, irin kullum abin da ya samu dama sai ya zagi musulmi, ya zagi shugabannin musulmi. Mutumin da aka bashi wurin zama a Sokoto, yake zaune ga cocinsa a Sokoto, ba a taɓa zanga-zanga an ƙona masa coci ba, ba a taɓa yin wani abu irin wannan ba, amma ba shi da aiki kullum ya zagi waɗanda suke su ne suka bashi wannan dama da zaman lafiya da sauransu. Ba don kuma duk inda zai samu ƙofar da zai zagi addinin musulunci da musulmi sai yayi. Ko ba mu kila ba daga cikin ba ku ba san shi ba, ba ku san ma ana yi ba. To kullum aikin su kenan. Yanzu duk irin abin da ake yi na halin da muke ciki mu a arewa, na wannan kashe-kashe da yawan kidnapping da yake aukuwa, duk ba za ka ji waɗannan mutane 'yan human rights sun damu da wannan ba, saboda area musulmi ce. Amma yanzu ana can rikici a Oyo tsakanin 'yan Amotekun ne ko ne da Fulani, za a zo a ce to Fulani ne suka je suna kashe wato Yarabawa ko makamancin wannan. Yanzu saboda su suke da jarida, su suke da wannan, ko kuma a social media komai aka sako sai ku ɗauka. Mu namu ba mu da namu wanda zai bayyana ga halin da muke ciki. Yanzu an je an kai wata ƙara, kiristoci sun rubuta cewa Fulani suna nan a Najeriya ana ta kashe Kirista, Fulani da musulmi su suke ta kashe kiristoci. Har an kai majalisar abin nan, majalisar United Kingdom suna nan suna shirin za su saurari abin da yake faruwa. Mu kuma musulmi ba a rubuta komai, duk da na ji wasu daga cikin yan uwa sun rubuta wani abu har an aika da wasu daga kudancin Najeriya sun haɗu an yi rubutu mai ƙarfi, su ma sun tura. In ka zauna fa ba ka rubutu ba ka yaɗawa, to haka za a faɗi komai a kanka. Su kuma waɗancan mutanen abin da suke karanta a jaridun nan shi ne kawai ilimi. Mu kuma mun zauna ba ma rubutu ba kullum ka je majalisun mu sai tattauna akan ƙarin aure. Kuma kan duk inda muka zauna zancen mu ke nan ɗan mu ɗan arewa. Yawa ya wane yana son wance, wane zancen aure, zancen aure. Su kuma kullum da karanta jaridun nan da yaɗa addini da yaɗa abubuwansu, haka kawai sun ɗora mana addinin su da ƙarfi da yaji sai mun rayu a kansa. Alhali mu nan kana faɗa sai a zuwa ce maka kayi zafi da yawa, ko ba haka ba ne? Allah a riƙa kula da waɗannan abubuwa kuma a kiyaye, a daina yaudaruwa da irin waɗannan maganganu da ake yaɗa su da sunan neman yanci. An zo an danne ƙasashenmu da jihohinmu, ba abin da za mu sai akan idanunsu, alhali su ba dama mu ce dan me za ku yi kaza. Allah kyauta. To ku kiyaye dai irin waɗannan. Falan ma sammaha shajaratul khuldi, yayin da shaitan ya kira wannan dan itace ya sa masa suna shajaratul khuldi, qala sai ya ce ma nahakuma an hadhihi shajarati illa karahata an ta'kula minha. Ai ba hana ku ba sai dan gudu kada ku ci, fatakhluda fil jannati, ku zo ku dawwama, wala tamuta, wa zama ba za ku mutu ba, fatakunani mithla al mala'ikati, tunda ku ba za ku mutu ba sai ku zama kamar mala'iku, allazina la yamutuna, wanda ba sa mutuwa. Wa lam yakun Adamu alaihi salam qad alima annahu yamutu ba'du, har zuwa wannan lokacin Adamu ba a bayyana masa cewa shi zai zo ya mutu ba, ma'ana bai san labarin mutuwa ba tunda farkon halittarsa ne. Yawwa, washtaha al-khulud fil jannati, shi yasa yayi kwadayin ya dawwama a cikin aljanna. Wa hasalat shubhatu min qawli al-aduwi wa iqsamihi, sai aka samu shubuha ta shiga annabi Adam daga faɗin shi, ma'ana ta ina shubuha ta zo daga maganar shi Iblis, wa iqsamihi billahi, da rantsuwar da ya da Allah, kuma gashi an yarda da Allah, annabi Adam ya yarda da Allah, annabin Allah ne, ya san Allah, ba za a ce bai san Allah ba. Yayi musu rantsuwa jahda aymanihi, matukan rantsuwar da zai iya, annahu nasihun lahu ma, cewa ai wallahi tallahi nasiha ne muku, tunda dai kuna son ku zauna, dama ai dabara sai kai aka muku kawai ku dan ci ku zaman ku, za ku ga cewa an ba ku dama ku zauna. Fajtama'at ash-shubhatu wash-shahwatu, shikenan sai aka samu ga shubha ga sha'awa. Shubha da sha'awa ku su ne manyan manyan ne cututtukan dan adam.
Yana so ya dawwama. Kun ga menene wannan sha'awa? Ga rantsuwa ko daga abin nan Iblis ya rantse musu, kuma ya sun ya nuna musu ya riga su zuwa, ya san abubuwan kafin su, da haka ya rantse musu, da ya rantse musu da Allah da suka sani cewa shine mahalicin su. Kuma an samu da shubuha da sha'awa sun taru. Wa sa'ad al-qadar, kuma abin da Allah maɗaukaki ya rubuta na kaddara ya taimaka, bima qad farraga Allah subhanahu wa ta'ala, farraga Allah subhanahu wa ta'ala min taqdirihi, na abin da Allah maɗaukaki ya riga ya gama shi dama tun a baya cewa haka abin zai zama. Ma'ana waɗannan abubuwan sun auku ne dama akan kaddarar Allah. Allah ya riga ya rubuta haka za a yi, za a halicci Annabi Adam, za a sa shi a aljanna, za a ce kada ya ci wannan bishiya, za a zo kuma da Iblis, Iblis din ya yaudare shi, ya yi masa rantsuwa, ya kira shi, ya gaya masa kaji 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 ga sirrin duk wani, ya dora masa wannan shubuha, shi kuma dama yana son ya ci gaba da jin daɗi. Duk an rubuta waɗannan abubuwa. Fa akhadhathuma sinatul ghaflati, sai gyangyaɗin gafala ya kama Annabi Adam da Hawwa. Wastaiqadha lahuma al'adu, shi kuwa abokin gaba shaitan sai ya faɗaka. Shi yana faɗake, su suna gyangyaɗi na gafala, kamar ƙila, kamar da ake cewa wastaiqadhu wa arada Allah ghaflatahum, sun farka, Allah kuma yana nufin wato gafalarsu, liyanfudha al-qadaru al-mahtum fil azali, domin wato kaddara wadda take tabbatacciya sai ta auku, shine al-mahtum fil azal, wanda aka yanke hukunci tun fil azal dan ya zartu. Fa'ilin shine al-qadar, liyanfudha ba da ka ba liyunafidha ba ne, yau wanda da taf'ili ne, ba na taf'ili ba ne, a'a, liyanfudha al-qadru al-mahtum, saboda wannan kaddara wadda aka tabbatar da sai ta auku tun fil azal, liyanfudha dan tazartu. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya nufi suka samu gafala bayan kuda, amma da sun faɗaka bayan Allah maɗauki ya nemi ko ya nufi su samu gafala dan dai ne, dan dai abin da aka kaddara a kaddara ya zo ya zartu ya tabbata. To shi ne abin da ya faru dangane da Annabi Adam, suka faɗaka daga baya, bayan kuwa abin da Allah ya so ya auku ne an rubuta da ma tun fil azal a cikin kaddarar Allah alaihi mahfuz cewa ga abin da zai faru, shaytan zai zo zai yaudare su, kuma za su bar kan hanya, za su aikata abin da aka hana su. To sai Malam Ibn Qayyim ce illa anna hadha al-jawaba ya'taridu alaihi qawluhu, wannan amsa da aka bayar ta cewa ga yadda aka yi, ga dabarar da Iblis ya, ga shubuha, ga sha'awa, ga sauransu, sai ce gaskiya akwai tattaunawa a kai. Faɗin Allah maɗauki ne sai auta kuna min al-khalidin, au ɗin nan ta rikita zancen, ko ba haka ba? Tunda kun ga ai abu guda biyu ya kawo cewa ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Kuga shi wancan ai ya fassara abin da abu ɗaya ne, cewa ku dawwama ba za ku mutu ba dan ku zama kamar mala'iku. An fahimci abu? Yawa, to shine shi wannan faɗin wannan au takuna min al-khalidin zai gurɓata wancan zancen. Ga amsa sai ce fa yuqalu, amsar da za a faɗi a nan shine al-makirul mukhadi'u, shi Iblis makirin nan mai yaudara, mai yaudari, labudda an yakuna fima yamkuru bihi wa yakidu min at-tanaqud wal batil. Abin da ya auku shine shi Iblis din ne ya samu tanaqubi, tufka da warwara a zancensa, ba duk da mai yaudara ne, to amma kuma ta hanyar yaudarar, a hanyar makirci da kulle-kullen nasa, dole a samu abin da za a samu na tanaqubi. Tanaqubi shine shukka da warwara, wal batil da kuma abin da yake barna ne ba daidai ba. Za a samu ma ya dullu ala makrihi, abin da shi zai nuna mana wannan makircin nasa. Wala hajata bina ila tashihi kalami aduwillahi, ba mu da buƙatar mu zo muna gyara maganar aduwillahi, muna kintsa ta, muna nuna shine bai komai ba, a'a su suka gafala. Ai kun ga a wancan fassarar kamar haka aka nuna, yawwa shi ba ne kamar ba laifi ya ba, dabara kawai musu, su kuma gafala ta same su. Sai wani itizara anhu, har mu zo muna bashi uzuri, muna sai Kofofin bashi uzuri. Wa inna ma na'taziru anil abi, wanda ya cancanta mu bashi uzuri shine babanmu Annabi Adam. Fi kauni zalika raja alaihi, ta yadda aka yi wannan wayan ya kama shi har ya zama ya bi abin da ake so, shine ma'anar raja alaihi. Ai maka tallan abu ka karɓa, ya aka yi wannan abu, wa walaja sam'ahu, har wannan tallan da aka yi masa da yaudarar da aka yi masa har ta shiga kunnensa. Fa huwa lam yajzim lahuma bi annahuma in akala min hasara malakaini, shi bai yanke musu ba, ba fuska ɗaya ya faɗa cewa za su zama mala'iku in sun ci ba, shi Iblis. Wa inna ma raddada al-amra baina amrayni, tunda ya kawo au, to ya sanya musu abin ne tsakanin abu guda biyu, ko kaza ko kaza. Wani illa an takuna malakaini ko au takuna, tunda ya kawo au, ai kaga ba yankin abu ɗaya ba. In ka ɗauki wancan fassara kuwa ta cewa malakai ne ga yadda ya faɗa, har aka ce abin da ake nufi shine ya sa musu shajaratul khuldi, in sun ci sai ya zama za su dawwama, in sun dawwama sai su kama da mala'iku. Ai kaga an haɗe abin guda biyu sun zama guda ɗaya a nan. Shi ko abin da ya haƙiƙa ya raddada, ma'ana ya sa tardidi tsakanin wannan da wannan ta hanyar amfani da au. Ahaduhuma, abubuwa guda biyu ya ce za su auku. Ahaduhuma mumtani'u, ɗaya samsam ba zai yiwu ba, shine ne su zama mala'iku. Yawwa, wannan ba zai, wannan mumtani ne, mustahil, yawwa, impossible abu ne a ce Annabi Adam ya juye ya koma mala'ika, wannan ba zai yiwu ba. Wal akharu mumkin, ɗayan kuwa zai yiwu cewa a bar shi ya dawwama a cikin aljanna ba abu ne mai wahala ba, tun daga shi har ya shigo ta. In Allah ya so zai iya cewa to ku ci gaba da zaman ku. Kaga wannan ai mumkin ne. Da haka abu guda biyu ne, ko dai ya zama ne ɗayan mumtane shine maganar zaman su mala'iku, ɗayan kuma mumkin abu ne da zai yiwu shine su dawwama. Wa hadha min ablaghi anwa'il kaid wal makr, wannan yana daga cikin manyan manyan wato hanyoyin ko nau'o'in makirci, a raba kafa, a sanya maka ƙofofi ka kasa gane ina ma aka dosa. To wannan dalili yayi wannan dan ya sake ruɗa su. Wali hadha lamma atma'ahu fil amri al mumkin, yayin da ya kwadaitar da su dangane da abin da zai yi din, shine ne magana khuludi, jazama lahu bihi wa lam yuraddidhu, da ya masa ma'atan wancan ayar, ya Adamu hal adulluku ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, nan kun ga bai kawo au ba, ko jazmi yayi, ya yanke abu guda, wa lam yuraddidhu, bai sanya tardidi tsakanin, bai sanya kokonto tsakanin, ba wai ne tawa ake nufi shine tardidi ba, yawwa, bai raba kafa ba. Eh, ana fahimta. Fa qala, sai ce ya Adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, falam yudkhil adata shakki ha huna, anan bai sanya adatu shakki shine au ba, kama adkhalaha fi qawli, kamar da ya sanya inda yace illa an takuna malakaini aw takuna, kun ga kawo au ko ana fahimtar zancen nan? Yawwa. Fata'ammalhu, malai ce to ka lura. Don haka nan ya kawo tardidin ne don ya ƙara buɗe ƙofar yaudara su kasa fahimtar ina abin yake. An gane duk hanyar yaudara ce ya sanya masa wannan ƙofofi. Don haka ba maganar malakai ne tana nan. An gane ya faɗa masa abu ne da ma'ana kenan kun ga a ƙarshe kamar Malam Ibn Qayyim yana dawowa yana rajjaha wace ƙira'ar malakai ne ba malikai ne ba. Yawwa, malakai ne yake rajjahawa. Yawwa, cewa dama ai Annabi Adam ya san ba zai zama daga cikin mala'iku ba. An gane? Yawwa, to ba wannan zancen ake ba, dama rudani ne, shi ya san ba zai zama din ba, kuma ya san Annabi Adam din ya san ba zai zama daga cikin su ba, amma dan ya ruɗe shi ne ya kawo wannan abu. An fahimci abu? Amma iliminsa ya fi ƙarfin a ce bai san haka ba, tunda annabin Allah ne. Ana fahimtar zancen? Yawwa. Yace thumma qala, sannan sai ce wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Yi musu rantsuwa, ya rantse da Allah cewa shi mai nasiha ne a gare su. Fatadammana hadha al-khabar anwa'an min at-ta'kid, wannan labarin ya ƙunshi ta'kidi nau'i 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 na ta'kidi. Ina ga mu tsaya anan, darasin mu na gaba sai mu tashi akan ta'kidin da ke cikin wannan rantsuwa. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin.
Akwai abubuwa da yawa da za su sa mutum ya yaudaru ya bi wannan ra'ayi idan aka gaya masa shi. To ina ga sai mu tashi a kansa in Allah kai mu darasi mai zuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu daga sharrin shaidan. Allah sa mu fi ƙarfinsa a cikin yadda yake ƙoƙarin yaudarar mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu a hanya madaidaiciya. Allah ya kaɗe zukatanmu daga karkata zuwa hanyar da ba ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya taimaki samarinmu, Allah ya ɗora su akan hanya madaidaiciya, Allah ya hana su karkata. Abubuwa da suke aukuwa marasa kyau na lalacewar tarbiyya a cikin al'ummar nan tamu, muna fata Allah ya tallafa mana, Allah ya dawo da samarinmu kan hanya. Alaƙoƙi marasa kyau da suke aukuwa a cikin al'umma ta hanyar yawan zinace-zinace da luwatsi da ake faɗa kullum, abin nan ƙaruwa yake. Don Allah jama'a, ji tsoron Allah, a nisanci waɗannan al'amura. Allah subhanahu wa ta'ala zai jarrabe mu. Kana ganin kana da damar da za ka ɓuya ka aikata wani abu marar kyau, Allah fa yana sane da shi. Kuma wannan abun in ya yawaita yana lalata al'umma, yana jefa mata ƙarin bala'i da talauci da rashin zama lafiya. A yi haƙuri da rashin aure, a yi haƙuri in ba ka da dama, ka yi haƙuri kar ka lalata 'ya'yan mutane, ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka, Allah zai kawo maka manufa mafita. Allah ba ƙinka yake ba. Haka nan mai auren wani da tsabar jaraba da sauransu, irin waɗannan al'amura da suke aukuwa kullum ana zancen su. Don Allah jama'a, mu riƙe wa junanmu nasiha. Kuma duk matakin da za a ɗauka na ƙoƙarin raba 'yan mata da maza, a yi ƙoƙari a yi shi. Ma'aikatan Hizba su daure su yi aikin su, kuma a ƙarfafe su, a haɗa, a ba su haɗin kai. Duk taruwa da ake yi wanda zai jawo lalacewar tarbiyya, samari ko yi haƙuri akan wannan abu, ku daina shi. Allah baya so, Allah zai fushi da mutum, Allah zai bakanta maka fuska, Allah zai cire maka hasken imani. In aikinka shine ka yaɗa fasadi a cikin duniyar nan, Allah ba zai barka ka zauna lafiya ba. Mu yi ƙoƙari don Allah, mu ji tsoron Allah, waɗannan abubuwan a daina su. Babu abin da ake wanda Allah bai sani ba, babu inda za ka je ka ɓoye wa Allah. Don Allah mu daina wannan abu. Kun san me nake nufi? Abubuwan da ake yawan faɗi akan wannan garin namu, abin da ake aikatawa, abin da yake aukuwa a ciki, munin nasa ya ɓaci. Gaskiya ne ana yi a wurare da yawa, amma abin da yake faruwa a nan ya fi yawa, ya yi yawa jama'a. A ji tsoron Allah, a daina. Allah zai cire mana albarka a sunan garin, a sunan abubuwa, a abin da ake na kasuwanci da komai da ake, Allah sai ya cire albarka. Muna roƙon Allah maɗauki kar mu kai ga irin wannan mummunan hali. Allah taimake mu ya dawo da mu kan hanya, mu tuba. Allah ya sa mu tuba, kuma Allah ya karɓi tuban mu, Allah ya gafarta mana. Amma lalle wallahi sai an ɗau mataki an daina waɗannan abubuwa. An barka da imaninka, na'am, ba wani a kanka da yake bibiyar kai gani, amma duk abin da kake in an so sani za a sani. A duniyar can ma ta hanyar wayoyin da kuke tattaunawa, kuke kulle-kullen haɗuwa ɗin da sauransu. To ko ta nan ka ji tsoron Allah maka san cewa an san abin da kake. To ballantana Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, amma mutum sai ya yi wannan abu, ga tsabar son zuciya, ga ƙin wa'azi, wani baya kusan ma inda ake ma magana cewa abu kaza ba kyau. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, Allah ya tsare mu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.